Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To dangane da abubuwa ko kuma in ce batutuka da ke wanzuwa a Najeriya, duk inda ka je zaka ji ana batu ne na shugaban ƙasa na ƙudurinsa inda yake ƙoƙarin mai da waƴansu ɓangarori ko waƴansu sashe na ainihin babban bankin Najeriya CBN zuwa Lagos. To wannan ya tada ma mutane hankali ƙwarai da gaske, mafi yawanci ma dai 'yan arewacin Najeriya. Duk da Najeriya gaba ɗaya ma ba a saranta ba ne in haka ɗin zai faru ko kuma wannan ƙuduri na shugaban ƙasa. To haka ya sa muka leƙa gurin Mahadi Shehu domin jin menene ra'ayinsa dangane da wannan ƙuduri na shugaban ƙasa. Ga kuma yanda muka zanta da Mahadi dangane da wannan. Haji Mahadi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To diba da yanda al'amura suke kasancewa, bari ni masu kallon mutum ne baya an gudanar da ainihin campaign, kowa ya gani ka fito kana maganganu dangane da a kiyaye gurin zaɓen Tinubu da makamantansu, ka jeho tambayoyi wanda yake har aka yi zaɓe babu wanda ya ansa, maganar makaranta da makamantansu. Kuma ka jawo hankalin 'yan arewa su kula, ka ba da misalai da abubuwa da suka damu da suka faru tun lokacin Obasanjo da makamantansu, cewa idan ba a yi hankali ba to za a sake kwatawa. To kawai sai aka wayi gari al'ummar Najeriya, musamman ma 'yan arewacin Najeriya, hankali ya riga ya tashi. Kowa yana tunanin cewa to ko dai abin da Mahadi yake faɗa wancan lokacin yana nema ya tabbata ne. Yanzu babban abin da ke damun 'yan arewa shine an ce za a ɗauki waɗansu ɓangarori na ainihin CBN su koma Lagos. Ban sani ba, yaya kake kallon wannan batu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ita dabba a al'ada ita ake kiwo. Amma a ma'amala ta ɗan adam, a tsari irin na ɗan adam, a ilimin da Allah ba ɗan adam, amma ɗan adam seti kuma ya kiwon ɗan adam ɗan uwansa. Ƙarƙashin irin wannan setin ne na hango, na hau matattakala ta tarihin Najeriya cewa lalle labudda ba shakka Bola Tinubu zai ci amana 'yan arewa. Ran 22 ga watan tara shekara ta 2023 da ƙarfe 3:15 na rana na aika da saƙonni na Twitter kuma na yi bidiyo na ce musu muradin farko na Tinubu shine ya ɗauke cibiyar gwamnatin tarayya daga Abuja ya maida Lagos. Muradin shi na biyu shine tabbata cewa ya makura arewa gaba ɗaya, numfashi ma sai mun roƙa. Ga yana an biyo hanya yanzu. Don duk wanda ya ce maka ya ɗauke cibiyoyi guda takwas na babban bankin Najeriya ya maida Lagos. Ya ɗauke ma'aikatar sufurin jiragen sama ya maida Lagos. Ya ɗauke ma'aikatar sufuri sai ya raba ta biyu. Akwai sufuri mai kula da ruwa. Yanzu shi ministan sufuri na Najeriya ɗan arewa, abinda kawai aka bashi Nigerian Institute of Transport Technology Zaria da Nigerian Railway. Sauran sufuri sai aka ce an maida shi sufurin ruwa, sai aka ɗauko Bayarabe aka ba. Saboda haka ka ɗauke kuɗi. Dama babban bankin Najeriya gwamna Bayarabe ne. Ministan kuɗi Bayarabe ne. Ministan Blue Economy Bayarabe ne. Ka ci gaba da ƙirgawa, duk wata cibiya mai tsoka, mai jini, mai ɓargo, mai daɗi tana hannun Yarbawa. Ga kuma mulkin shugaban ƙasa yana hannunsu. Ga mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin rayuwa gaba ɗaya, chief of staff, yana hannunsa. Suke da wuƙa, suke da nama. Wallahi ba mu ga komi ba.
Ba a fara ba kenan.
Mutumin arewa ka saurara, Mahadi ya ce tun da ka ƙi jin bari za ka ji hoho. An ja ma kunne kai mutumin arewa da Kirista da Musulmi, an ja maku kunne kafin zaɓe cewa daga tarihin Bola, daga take-taken Bola, daga furce-furcensa na da waɗanda ga suna a jaridu, wanda ya ce bai yarda da Najeriya ba zai ci amanar ku.
Ga yana cin amana mu yanzu, kuma yanzu aka fara. Idan kuka diba kasafin kuɗin da aka kai na wannan shekarar, manya-manyan ayyuka kishi 55 bisa 4.4 na manya-manyan ayyukan Najeriya ƙasar Yarbawa za a yi su. Ƙasar da ke da jihohi 36, an ɗebi fiye da rabi na ayyuka manya-manya za a yi shi a kawai jinsi guda ɗaya. Idan kuka diba ma'aikatan da ake ɗauka, ma'aikatan sufuri na jiragen sama, darakta 42 aka ɗauka, uku ne kaɗai mutanen arewa. Ku diba duk wasu mutane mukamai da zai bayar masu mutunci, masu tasiri, mutanen jinsi ce yake ba. Kuma kullum suna cewa wai lokacin Buhari abin da yake nan ya ɗauki manya-manyan mukamai mutanen arewa, kuma gaskiya ne. Amma shi Buhari da ya wannan sai ya ɗauko gurɓatattun mutane sai ya bamu. Amma shi can sai ya ɗauko ingantattun mutane waɗanda sun iya harbi da bindiga ta biro, sun iya rashin kunya, sun iya shafa ba idanuwansu tozali, sun iya kama karya, kuma sun iya hirjewa ya ba su. Shi yasa yanzu komi ya koma hannun Yarabawa. Ni dai ina ganin abin da ke faruwa, ana tafiya ne a hankali a hankali sai an kai ƙasar Oduduwa.
To, that's mean abin.